Riƙo hannayensa tana masa wani irin kallo tana kaɗa idanu ta ce, "Da gaske za ka dawo wani lokaci?" Ya ce, "Me zai hana ni dawowa?" To ko za ka dawo dai, sunana Alero, kada ka shiga ɗakin wata, ka san ni fa ina da tsananin kishi. Yayi dariya yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya ce, "Kar ki damu," ta yi masa rakiya. To kun ji mafarin lamarin kenan. Don haka mu je zuwa a cikin labarin Tarkona Ya Kama. Cike da dariya yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya ce mata, "Kar ki damu," ta yi masa rakiya. A gefe guda kuwa, Sha'awanatu tana kwance akan doguwar kujera a falon su tana latsa waya, hankalinta ya matuƙar ɗaukewa ne akan chatin ɗin da take. Hakan ne yasa ba bata ji lokacin da Adam ya shigo falon ba, har ya zagayo ta bayan kujeran da take kwance ya tsaya tare da zuba mata mayatattun idanun nan nasa. Ganin da ta ganin ba ta da niyyar kallon sa ne yasa ya kai hannu ya ƙwace wayar. Ai kuwa take ta firgita ta da hayyacinta. Wani wuntsulowa ta daga kujeran Adam ya kyalkyale da dariya ya sa hannu ya shafo saman kansa ya kalle ta ya watsa mata idanun nan nasa ya ce, "Oh sorry sister, na baki tsoro ko? To ki haƙuri, ban san kina da tsoro haka ba." Ta yi murmushi cikin shagwaɓa ta ce, "Sai na rama. Haba yarinya, idan dai ni ne sai dai in kira me haka ka ce?" Ya ce, "Yes, na faɗa da babbar murya. Ya zagayo zauna kan kujera a gajiye. Ta ce, "Ka gaji ne?" Ya ce, "Sosai ma, zo ki min tausa." Sha'awa ta yi saurin sanya hannunta ta toshe bakinta tare da zaro idanu waje ta ce, "Rufa mini asiri." Ya yi murmushi ya ce, "Na rufa miki asiri, to tashi ki kawo min abinci, yunwa nake ji." Ta tashi ta nufi hanyar zuwa kicin, har sai da ta kusa sai ya kwala mata kira. Ta ja ta tsaya ta waigo, "Zo nan, kin san abin da nake so ne?" Ta girgiza kai, "Sai ka faɗa." "Kada ki kawo min abinci mai nauyi fa, ki kawo mini kaɗan mara nauyi da kuma drinks ya isa." Ta ce, "To." Cikin ƙanƙanin lokaci Sha'awa ta kammala komai ta kawo masa. Yana daga kwance kan kujera ta ce, "Na haɗa, gashi can kan tebur." Ya harare ta ya ce, "Ba zan iya hawa kan tebur ba." "Saboda me?" ta tambaye shi. Ya harare ta ya ce, "Ba zan iya hawa tebur ba." "Ba na ce miki na gaji ba? To bari na ɗauko darduma in shimfiɗa maka a nan." Ya ce, "Hakan ya yi daidai." Babban darduma ta ɗauko ta shimfiɗa masa tare da jera kayan abincin a kai. Adamsi kuwa ya ɓingire soma kwasar abinci saboda daɗi, har lumshe idanu yake yi. Ya kalle ta ce, "Tabbas duk mijin da ya sa'ar mallakar ki a matsayin mata, to ina mai yi masa tabbacin zai more da samun macen da ta iya girki." Sha'awa ta yi magana cikin nata salo da kisar nata, "Na gode da wannan yabon nawa da kai." Bayan ya gama cin abinci, Sha'awa ta kwashe kayan abincin nan ta kai kicin, sai da ta gyara wurin sannan komai tsaf suka ci gaba da hiran su. Washe gari da safe, misalin ƙarfe 11:30 na safe, Sha'awa ta gama haɗa breakfast ɗin Adamsi. In kasancewar tun zuwan shi garin dama ita take haɗa masa abinci, domin a faɗarsa ya ce baya jin daɗin abincin kowa sai nata. Hakan ya sa Sha'awa ta ji daɗi a ranta. Sanye take da wata atamfa sufa, an yi mata ɗinkin riga da suke ɗinkin ya yi matuƙar amsar jikinta, kai zaka ce dama a jikinta aka ƙirƙiri ɗinkin. Ta tura ƙofar ɗakin tare da yin sallama. A kwance yake saman gado, jikinsa daga shi sai wando short short nega. Hakan da Sha'awa ta gani ne yasa ta dawo da sauri. Adam sai yunkura ya tashi zaune ce, "Me haka zaki shigo kuma sai kika fita da sauri, sai ka ce wacce ta ga wani abin tsoro? Ku fa wallahi ƴan matan Hausa wannan matsalan ku kenan, kun cika gidadanci da rashin wayo." Ta ce, "Ba zan dawo ba sai ka tashi ka saka kaya a jikinka, ya zaka zauna haka? Sannan sai na dawo." Adam sai ya murmushi. Sha'awa tana daga zaune a bakin ƙofar ɗakin, sai da ya gama kimtsawa sannan ya kira ta. Ta shigo ɗakin ta ajiye masa faranti mai ɗauke da kulolin abinci, ta dube shi ta ce, "To ko kai fa yanzu haka ai ka fi kyan gani." Ya yi murmushi. Ta ajiye farantin ta zuwa za ta bar ɗakin, ya ce, "A'a, ina kuma za ki je? Ai kin san dai ƙarya kike ki kawo mini abinci ki ce za ki tafi, ko baki zuba min mu ci tare ba? Kin san tun zuwa na garin nan bana cin abinci da kowa sai ke." Ta yi murmushi ta ce, "To bari na zuba maka, amma ni dai ba zan ci ba." Ta durƙusa a gaban shi tana zuba masa abinci, ta tura masa plate ɗin gaban shi, ta yunƙura za ta tashi ta bar gurin, ya saurin riƙo hannunta. Ta ɗago kanta ta kalle shi game da ƙoƙarin ƙwace hannunta, amma fa ta yi iyayenta ta kasa kalle ta. Ya ce, "Haba yarinya, ya za a yi na riƙe ki?
Na riƙe hannun ki ki ƙoƙarin ƙwacewa, ai ƙarfin ba ɗaya ba. Ta marairaita murya ta ce, to na ji, na ji, ka yi haƙuri yayana. Ya tsira mata mayyatattun idanun nan nasa masu kashe jiki ya ce, sai dai idan kin amince za ki zauna mu ci abinci tare. Ta yi shiru bata ce masa komai ba. Hakan da ya gani ne yasa ya kuma matse hannun nan. Ta yi siririyar ƙara cikin shagwaba ta ce, zan ci. Ya ce, okay, fara ci in gani. Ya saka mata cokali cikin plate ɗin nan da ta zuba masa abincin nan. Suka gama cin abinci tare ta ce, ya Adam, idan an jima za ka kai ni kasuwa? Ya ce, kamar ƙarfe nawa zan kai ki? Ta ce, ƙarfe 5, domin idan lokacin rana ta yi sanyi kasuwan ta fi daɗin shiga. Hakan yayi? Ta ce, to shikenan, zan je na gyara wa gwaggo ɗakinta. Falon ya kasance yana cike ne da ‘yan uwa, ana ta hirar zumunci tsakanin mahaifin Adam Alhaji Bashir ɗan Boko da mahaifiyar shi Hajiya Maimunatu, sai gwaggo Sha'awa. Hira suke sosai game da barkwanci. Sha'awanatu da Adam suka fito da nufin su tafi kasuwa. Hajiya Maimuna ta ce, sai kuma ina? Sha'awa ta kalli Adam, shi ma ya kalle ta, suka yi wa juna musayar murmushi. Adam ya ce, za mu je kasuwa. Daɗin Adamsu ya ce, to bari in ƙara muku kuɗi mana. Ya sa hannu aljihu ya ce, ya miƙo musu kuɗi masu yawa ya miƙa wa Sha'awa ya ce, gashi sai ki ƙara sayayya a sai kayan kwalliya. Ta durƙusa gaban shi ta amsa game da godiya, suka jera tare suka fice daga cikin falon. Sun yi matuƙar burge iyayen nan nasu ba kaɗan ba. Da daddare Adamsu ya shirya cikin ƙananan kaya, sun yake da riga t-shirt mara hannu tana nan ruwan ɗorawa da ratsin fari, sai wando jeans blue. Ƙafarsa sanye take da takalmi sau ciki. Ya sa bakin tabarau a fuskansa, ga ƙamshin turaren da ke tashi a jikinsa. Ya fito daga ɗakin ya nufi gurin da aka tanadar domin ajiye motoci na gidan. Ya ɗauki ɗaya daga cikin motocin ya fara jan motar cikin nishaɗi, hanyar hotel ɗin da Alero take zaune ya nufa. Domin tun wayewar garin yau babu abin da ke masa ke cin zuciyarsa irin sha'awarta. Yana faka mota ya fita. Mata ne karuwai, manyan karuwai suna tsaitsaye, kowace ta yi shiga na wadda za mu iya kira da tsirara. Shiga na rashin mutunci, duk inda ya bi ya wuce sai ya samu wadda za ta yi masa magana ta yin kanta. Amma duk a banza, domin ko ɗaya babu wacce ya ji ko da ɗigon sha'awarta a cikin ranshi. Ta kusa da ɗakin Alero tana tozali da Adam, ta yi saurin saukowa daga kan bakin ƙofar da take tsaye ta ƙariso gurinsa, tana tafiya tare da wani salon iskanci da yanga. Sai kaɗa ƙirjinta take suna wani irin rawa. Ta tsaya a gaban shi tana masa wani hatsabibin kallo.
To fa.
Cikin jan ido da ɗora hannayenta akan kafaɗarsa, ya yi saurin buge mata hannu ya ce, me haka ne? Ba na son shashanci. Ta kaɗa idanunta tare da rausayar da kanta gefe ɗaya ta ce, haba baby, ya za ka min haka? Ka zo zan maka ko me kake buƙata, zan ji yadda kai daɗi fiye da zuma. Tana faɗan haka ta nufe shi da nufin ta rungume shi, ya saurin hankaɗe ta. Ballantana kuma da ya tuna maganar da ta ce masa, ita fa tana matuƙar kishi fiye da tunaninsa. Ɗakin Alero ya nufa, yana yaye labulen ɗakin ya hango ta kwance sanye da riga da siket mai dogon hannu fara, sai wando tirikwata irin mai bin jikin nan. Hakan ne ya ba wa ƙugunta daman fitowa tamkar ɗaukan shi aka yi aka ɗora mata. Kanta kuma ta sha wani irin kitso ne na kalba ƙanana wadda ya sha farin gashi. Wata doguwar sarƙa ne fashion ne ta rataya a wuyanta mai matuƙar kyau. Ga ƙamshi da ɗakinta yake yi da jikinta. Tana ganin shi ta yi saurin tasowa daga kan katifan da take kwance, ta iso gare shi tare da kallon shi tare da lumshe idanunta. Ta riƙo hannayensa tana murmushi ta ce, ban yi zaton za ka dawo gare ni ba, hankalina ya bala'in tashi. Na yi zaton ba za ka dawo ba, oh my God, me yasa kai ka tafi ka bar ni? Ta faɗi haka cikin wani irin yanayi na tashin hankali da jan hankali. Ta ƙariso gurin da yake, ta zuba hannayenta kan kafaɗarsa, ta haɗa bakinsu tamkar dama shi ma jira yake. Nan take tarab ya amshe. Nan dai suka ci gaba da shashancinsu. Tun daga tsaye suke shashancin nan nasu har suka faɗa kan gado.
Kan katifa. Alero kuwa take ta fara raɗa masa a kunnensa, "I miss you, I miss you." Ya lalubo kunnenta yana raɗa mata, "Miss you too." Nan dai suka yi murmushi suka ci gaba da aiwatar da sha'aninsu, masha'arsu. My gentleman, Alero ta kira Adamsi. Ya kalle ta ba tare da ya amsa kiran da ta yi masa ba, ya zuba mata idanun nan nasa. Ta sanya yatsanta ta toshe masa idanu game da cewa, "Wannan kallon ƙurillan na menene?" Ya yi murmushi ya ce, "Ai ke ce, na ji kin kira ni amma kuma ban je kin faɗi wani abu ba." Ta ja karan hancinsa tana dariya, ya kai hannunsa ya riƙe hannunta gam. Sai wata ‘yar siririyar ƙara tare da yin zillo ta faɗo kansa tana magana cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Gentle, so kake ka karya min hannu?" Ya ce, "Wane ni na karya wannan suwitin hannun? Ai idan na karya hannun nan, to da me za a rinka shafa ni na ji daɗi?" Alero ta yi wani walwali da idanunta sannan ta lumshe su. Sha'awa ne ta sake motsa musu. Nan take suka sake ci gaba da harkansu. Wayo Allah. Suka gama masha'arsu. Aha, ya tafi. A gefe guda kuwa a can gida, Sha'awa tana jin isowar motan Adamsi ta yi saurin fitowa domin ta tarbe shi. Yana fitowa daga cikin mota kuwa Sha'awa ta ce, "Yaya Adam, tun da ka fita sai yanzu, ina ka je don Allah? Ko kana gurin budurwar taka ne?" Ya yi murmushi bai ce komai ba, ya yi gaba ta bi bayansa. Suna isowa cikin falon, Adam ya faɗa kan kujera ya zauna. Sha'awa ta yi tsaye gaban shi ta ce, "Adam, magana nake maka amma baka tanka min ba, ko na maka laifi ne?" Ya kalle ta bai ce mata komai ba. Hakan da ta gani ne ya sa ta yi fushi, ta juya da nufin ta bar masa gurin. Ya sauri riko gefen rigarta ta waigo game da hararen shi, ya murmushi ya ce, "Please and please, my sister, kada ki yi fushi da ni." Ta ce, "Saboda me ba zan yi fushi da kai ba? Zan yi ma magana kana banza da ni." "Okay, sorry, wallahi ba haka ba ne, na gaji ne kawai." "Me kai ka gaji?" Ya murmushi ya ce, "Ba na son yawan surutu, ki je ki kawo mini fura mai sanyi na sha." Sha'awa ta yi shiru tamkar bata je shi ba. Adam ya kalle ta ya ga ta yi wani kicin kicin da fuskanta, wai ita a dole fushi take. Hakan ne matuƙar bashi dariya, ya bushe da dariya. Sha'awa ta kuma taɓuna masa fuska tana magana cikin shagwaba har da wani diddira ƙafafu sai ka ce wata ƙaramar yarinya. "Ya Adam, saboda me kake tsokana ta?" Shi kuma ya maimaita abin da take faɗa, sannan yana kwaikwayon yadda take magana. Ya ba ta dariya, don haka Sha'awa ta yi dariya sosai. Ta nufi kicin domin ta kawo masa furen da ya buƙata. Ta dawo hannunta ɗauke da kofi fura mai sanyi, ta ce ta sha nono, ta sha nonon kindirmo, ta sunkuya ta miƙa masa. Ta zauna yana sha suna hira da ƙyalƙyalewa da dariya. A cikin hiran tasu ne rigima ta sarƙe tsakanin Adam da Sha'awa, wai sai tsiya yake mata, ai ya fi ta kyau, ita kuma ta ce ta fi shi kyau. Ta ce, "Wallahi ka faɗa ne dan dai kawai ka ji daɗi, amma ni na fi ka kyau nesa ba kusa ba. Ni ban ga abin da zaka nuna mini ba in dai ban da farar fata, kuma ni ma ai ba black ɗin ba ce. To ni ɗin ma ai ba haka ba ne." Ta faɗi haka tare da murguɗa baki. Sha'awa ne kike murguɗa baki? "Eh, an murguɗa maka." Tana faɗan hakan ta ruga da gudu ta nufi ɗakin baccinta ta rufe ƙofa, daga baya kuma ta buɗe ta leko tana masa gwalo tare da gwalo da dariya. Ta mai da ƙofa ta rufe tana dariya. Da yammacin wannan ranar Sha'awa kuwa tana fitowa cikin shirinta, sanye take da atamfa sufa kalar ja da ratsin yalo, sai kuma ratsin baki a jiki. An yi mata ɗinkin riga da siket ne, ta yi matuƙar kyau. Ta fito zuwa falon ɗin, babu kowa a ciki sai Adam. Shi ma kuma shigowarsa kenan. Ya kalli Sha'awa na ya ce, "Haɗuwa kenan, ‘yan mata a dangare." Sha'awa ta yi murmushi tare da langwabar da kai gefe guda ta ce, "Ya Adam, na yi kyau?" Ya ce, "Sosai ma kuwa ‘yan mata, ai na san idan na je gurin bikin nan da ke sai kin doke kowa, domin kin haɗu ‘yan matan gurin saboda sai sun zo suna ganin ki tamkar zara a cikin taurari." Su zara ma an ji jiki. Ta yi murmushin jin daɗin yabon da ya mata. Jakar hannunta ya riko ya ce, "Mu ga jakar." Ta ce, "Ba zan baka jakata ba." "Saboda me?" "Saboda tana da tsada mana." Adam ya ce, "Ai kuwa gara ma ki bari na gani sai ki amsa."
Idan ba haka ba zan karɓa ko da ƙarfin tsiya ne. Ya kama kiciniyar amsar jaka shi a wata ta sakar masa, ya buɗe jaka ya kalle ta ya ce, ashe ma jakar duk ta boge ne, iska ne a ciki, babu komai sai kayan kwalliya. Ya sa hannu cikin aljihun wandonsa ya ciro kuɗi 'yan rafin ₦200 ya nuna mata tare da sa mata a cikin jakar, ya ce, ga wannan ki sha sweet. Ta ce, amma fa ya Adam sun yi min yawa. Ya miƙa mata jakar ya ce, sai dai in kin raina kawai shi ne za ki faɗa min haka. Ta yi murmushi tare da ɗan hararen shi ta ce, na gode ya Adam. Ya kaɗa kanshi ba tare da ya ce mata komai ba. Adam yana fita daga nan bai zame ko ina ba sai gurin aleronsa. Yana ɗaga labulen ɗakin ya hango ta kwanci kan katifa, sanye take da a jikinta da wata 'yar doguwar riga wacce iyakacinta bakin cinyoyinta. Rigar kuwa ba ta da hannaye. Ƙamshin turaren Adamsi shi ya sanar da ita zuwan shi, don haka ta yi saurin waigowa tana masa wani murmushi na musamman wadda ni ɗan Hamza ban san yaya abin yake ba. Wani duniyar sai ma'aurata. Daga bakin ƙofan shigowa ɗakin ya ja ya tsaya, wai shi a dole ta zo ta tarbe shi. Ta gane abin da yake nufi, don haka ta taso da azamarta cikin takun yanga da yatsuna ta tsaya gaban shi tare da riƙo hannayensa tana masa wani murmushi. Kiss da manna masa a lips ɗin shi. Daga nan kuma suka rungumi juna. Haka suka ci gaba da kisin na junansu har suka faɗo kan katifar nan suka fara aikin shashancinsu. Kai, ba sai ka ce ba ku gajiya shegu. Wannan kenan. Sun ɗauki tsawon lokaci suna wannan yanayi na shashanci. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu. Albarkan nabiyar rahmatu sallallahu alaihi wa sallam. Suna kwance, tana kwance kan ƙirjinsa yana shafa gashin kanta tare da mata maganganu cikin raɗa. Sweet baby, me ke damun ki ne? Na ganki cikin wani irin yanayi kwanakin nan, dukkin wani canzawa, kin zama silent. Ta ɗago fararen idanunta ta kalle shi tare da masa murmushi ta ce, babu komai. Babu komai fa kika ce. Ta ɗaga masa kai. Da zai tafi ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bata, ta amsa tare da masa godiya. Ranar wata Laraba kuwa sha'awa ta tashi mishi. Sun.